Kamar yadda kuke kallo, ga kacin Gurmaɗa nan ya zo ya tsaya a gurin, wato shi ainihin dan gidan Alhaji yana daura hannu a wannan guri, amma mun ga dai coach ɗin Gurmaɗa ya ware wani zare daga cikin na dan Alhaji, ya ce bai yarda da shi ba, akwai kulle a cikin zaren. To za mu ga yadda za a yi. To ga kuma Dogo Mai Takwasara kamar yadda kuke kallo, kuma ga shi nan yana naɗin sa, kuma akwai coach na Jamus shi ma daga baya na a kusa da shi, shi ma yana kallon naɗin da yake yi a wannan. To za mu gani dai yadda za a kasance a wannan. To masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo ga dambanan, kamar yadda kuke kallo tsakanin ɗan gidan. To ga dai dambanan kamar yadda kuke kallo. To ga dai damban nan za a taka tsakanin ɗan gidan Alhaji da shi da Dogo Mai Takwasara, damban naira 100,000, damban naira 100,000 kamar yadda kuke kallo ga dai damban nan. To. To, ga dai na gidan Alhaji ne yana kara masa tutar Jamus. Jamilu, na turo ma. Eh, wata bari sai dai yana cikin ɗaya wayar can, wayar ta wanda nake aiki. Ba da ma in tsaya, wannan kuma gashi nan yanzu za a take da dogo, na turo ma farkon take wasu ma. To, masu kallo dai kamar yadda kuke kallo, ga dai kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai ɗan gidan Alhaji da shi da billahi lazi. La ilaha illallah, wannan dambe da alama ba da ɗaya zai ba. Ga dai damban nan. Dogo ya bige ɗan gidan Alhaji kamar yadda kuke kallo a wannan guri.
Gaishe ku. Zaki ina mazan da ka ima. Ai yau da gobe ƙarya ta boka. Ko sun kulle-kulle gaban zan. Ko da bakin kare suka yanke. Ko da gazamiya suka tsafi.
Waƙa Alƙanin Bello kenan a gurin wato Tsalha Gobe a wannan gari na Gawan Bature. Musbahu Kano YouTube, kada ku manta shi ne ke kawo muku wannan waƙe insha Allah na Tsalha Gobe.
Bana mijin jiya ka ɗai gaba. Gaishe ku. Kura libarka ka da gaba. Kura. Gaishe ku. Gyara sarki abin roƙo.
Wallahi ba daɗewa ga shi nan dai Dogo ya bige ɗan gidan Alhaji. To yau dai Gurmaɗa su suke cin karensu ba babbaka a wannan guri. To masu kallon mu, wannan yaro dai da kuke kallo wanda ake ce masa Shagon Bahago Mai Maciji, gaba bakwai baya bakwai. Wato wannan dambe wannan yaron ya takura masa a wannan gida, sun yi dambe ya fi kala bakwai amma ba kisa. Amma dai ga dai damben nan.
Abdullahi laifin ka ne wallahi. Ni na sani Abdullahi da yi za a kwana ana yi. In dai kiɗa ne to ba za ka bare ka ba. Amma
Ga dai damben nan.
Muna kira wajen ɗan Musa kamar bismillah. Ina kwatsin fara gurmana kawo mana ma zo na kai kwatsin gurmana kai zo na kai kuma a can ta a ɗaura hannu wani ɗan ba yau za mu raba shi don mun ga alamar ba zai ba. Ɗaura hannu kowa da wasu hannunsa. Ta Abdullahi dan saboda ya yi kashi da kura uban nan kai mu kwana aiki ne baka ne baka ne baka kwana aiki kuma ka taɓa wani babu yan sanda bari mu ci.
To dan fulanin bagon shagon 'yan sanda ba zai ba dan fulanin bagon mai maciji wallahi da shi da Shamsu autan dan Bunza gashi nan dai ciwo ake yi a dan ban dai ba kyau. To to to. To masu kallo, ga dai manin tsakanin a shagon bagon Manta da shagon bagon Wada Hadeja. Wannan damba dai an yi shi ya kai so kashi 7, amma dai an kashe wato shagon bagon Manta so 2, amma shi kuma ko so ɗaya ne ban dai riƙe ba. Amma ga nan dai kullum ma shi ma fansa ake so ya ɗauka a wannan dambe. A wato shagon bagon Manta dai shine mai baka hula, shi kuma shagon bagon Wada Hadeja shine mai hula yalwa. Ga dai damban nan.